Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda bayan kwana 2 Aslam ya shirya ya tafi Indiya domin tahowa da Aisha. Ya so su tafi tare da Abba, amma sai Abban ya ƙi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yana sauka a airport ya kira number da Daddy ya turo masa, amma wayar ta ƙi shiga, haka ya dinga tsaki shi kaɗai. Daga ƙarshe sai ya kira Daddy ya faɗa masa. A lokacin Daddy ya sa Alhaji Basiru ya turo masa number Aisha. Aslam na ganin number nan take ta kira, amma ya yi kira ya fi sau 4 bata ɗaga wayar ba. Haka ya sake kiran Daddy ya sanar masa. Daga ƙarshe dai sai Daddy ne ya yi masa kwatancen gidan da kansa. Shi kuma ya hau taxi suka tafi. Da ƙyar mai taxi ɗin ya gane abin da Aslam ɗin yake nufi, saboda shi babu Turanci, shi kuma Aslam babu yaren Hindi. Sun yi tafiya mai nisa sannan ya sauke Aslam ya nuna masa bus ɗin da zai shiga. Za ta kai shi har ƙofar gida. Dole sai da ala dole ya amfani wajen sallar mal mai taxi ɗin sannan ya fara jiran zuwan bus ɗin. Yanayin garin yake kala dan hadari ne ba kaɗan ba, kamar wasa kuwa aka fara yayyafi. Mutanen da suka san kan garinsu kowa sai yake baza lema, Aslam kuwa sai kara ruwa yake da hannunsa, amma abin ba riba. Ruwan ya fara jiƙa masa kayansa sai ga bus ɗin ta zo ta tsaya a wajen. Gani yayi mutane suna shiga, shi ma ya ce ai ko ba ita bace wallahi shiga zan yi. Su kai shi koma ina ne. Duk kujerun motar sun cika sai wata yarinya da take zaune gefen ta kawai kujera ɗaya, kallo ɗaya mata ya gane cewa babbar arniya ce. Shigar ta kaɗai za ka kalla ka gane haka. Riga da wando ne a jikinta. Kayan ya kama ta sosai, sannan gashinta a waje, sai ɗan ƙaramin mayafi da ta ɗaura a kai wanda da shi da babu ga duk ɗaya. Ita ma kallonsa ta yi, ta gan shi a tsaye ya riƙe ƙarfen mota, kayan jikin sun yi masa kyau sosai. Da yaren Indiya ta ce masa ya zo ya zauna, ta ko kallonta ma bai yi ba, alamun bai san da shi take ba. Don haka ta ce hi, sai lokacin ya juyo. Ta ce please come and sit. Kallon ta yayi ya yatsa da fuska, no thank you ya faɗa mata yana yatsa na fuska. Kallon ta maida kan window, bata ƙara bi ta kansa ba. Wayarsa ya ciro daga aljihun jeans ɗinsa ya kira Abba. Abba yana ɗauka Aslam ya fara zuba. Abokina, ka san me? Wallahi gara da Allah ya sa baka biyo ni ba. Ga nan muna tafi a wata bus suna tafiya yadda ka san wahainiya. Ni a tsaye ma nake na rasa wajen zama. Abba ya ce kamar ya? To ga su nan dai kowa yana zaune, babu kujera sai guda ɗaya, ita kuma wata ƙatuwar arniya a zaune nake faɗa ma. Ina ni ina zama kusa da manyan arna. Shegiya har da cewa wai in zauna. Dan iska ne ni, ina zama za ta likime ni, daga nan kuma ta addabi rayuwata. Murmushi Abba yayi, ya san halin Aslam sarai. To ka yi haƙuri mana. Insha Allahu za ku je lafiya. Wani uban birki aka taka, hakan ya sa Aslam ya yi gaba ya sake dawowa baya. Nan take ya kashe wayar ya sake riƙe ƙarfen. Mutum uku ne suka fita. Kujerar da take gaban yarinyar babu kowa, nan ya koma ya zauna, yarinyar tana ta kallon sa. Kafin su ƙarasa inda zai je motar ta lalace, kowa ya fito, wasu suka fara tare mota, wasu kuma suka tsaya. Kiran sallah ya ji ana yi a wani masallaci, don haka ya je wani ɗan kes a gefe ya siyo ruwa ya dawo wajen motar ya tsuguna ya fara ɗaura alwala. Yarinyar tana tsaye a gefensa duk tana kallon sa. Ajiyar zuciya ta yi, tattakawa ta yi a hankali ta ƙaraso wajensa. Cikin yaren Hausa ta ce masa, bawan Allah, dan Allah idan ka yi sauran ruwa, ina so ni ma zan yi sallah. Kuɗin hannuna bai da yawa, ba zai ishe ni ba. Shiru Aslam ya yi kamar an kwaɗa masa sanda. Kasa ɗagowa ya bare ya haɗa ido da ita. Ta sake ce masa dan Allah ka ji, sai a lokacin ya ɗago kansa cikin kuskuren kunya ya ce yanzu ke dama kin san kina jin Hausa sai ka bar ni ina ta zuba. Murmushi ta yi ba tare da ta yi masa magana ba. Ruwan ya miƙa mata, gashi in dai ruwa ne, ai ruwa baya haɗa faɗa. Shi ai musulmi ai ɗan uwan musulmi ne. Hannun ta miƙo za ta karɓi gurar ruwan, idon sai ya tsoka akan wani abin hannunta irin wanda ‘'yan gayu suke ɗaurawa a maza da mata. Amma nata an rubuta maza waje da manyan haruffa. Fasa bata ruwan ya tsaya ya kalli fuskarta da kyau. Ai shi sai yanzu ne ma ya ga yarinyar tana yi masa kama da Nilha sosai. Sai dai tafi Nilha ciki cika da kuma ‘yar ƙiba. Yayi ajiyar zuciya ce ke faɗa min yaya sunanki? Murmushi ta ce Aisha Basira Abubakar maza waje. Cikin ransa ya ce tabɗi.
Dara ta saka cikin gida kenan. Yatsunsa biyar ya nuna mata ya ce, uwarki. Ya ci gaba da cewa, to a ƙasar nan ƙafa ta ƙafarki, da ke zan koma Najeriya. Asali ne ɗan gidan Alhaji Bashir, yayan babanki. Cikin sauri ta ce, yaya Aslam, inna lillahi, ya aka yi na kasa gane ka? Ai ko kin gane ni ko ba ki gane ni ba, daga nan babu inda zan bar ki kije. Wuce mu je mu hau mota ki kai ni gidan. To ka bari mu yi sallan mana, ba ni ruwan na yi alwalan ne. Da wannan shigar zaki sallah? Haba haba, wannan kan baki isa ba. Ina wayarki? Ina kira baki ɗauka ba. Jaka hannun ta duba ta ce, ka ganta a cikin jaka, ni ban sani ba. Ya ce yayi kyau, to wuce mu je gidan. Daga nan ta juya suka yi bakin titi domin tare wata motar. Kallon ta yayi, idonsa akan manyan ƙirjinta ya ce, gaskiya na ji daɗin rawan nan. Gashi gayu sun zo da yawa, club ɗin ya cika sosai. Ina alfahari da ke Diana, kin iya rawa ba ƙarya. Murmushi ta ce, Najashi kenan. Ai mutum ya mori yarintarsa, ya yi amfani da lokacinsa kafin ya ƙure masa. Nan gaba idan na tara yara ai ba zan yi ba. Ya ce wannan gaskiya ne. To ga kazar taki, na san kina son kaza, shi yasa na siyo miki ita, zaki ji daɗin ta. Ya faɗa haka yana miƙa mata ledar kaza. Hannun ta sa ta karɓa ta ce, to Najashi, na gode. Kaga dare yayi, 11 saura, zan shiga gida. Idanunsa ya lumshe sannan ya buɗe su a hankali ya ɗaura hannunsa akan ƙirjinta. Kafin ta farga, ya fara taɓa mata ƙirji. Cikin kasalalliyar murya ya ce, to yanzu ya za a yi kenan? Da ƙarfi kuma cikin fushi ta buge hannunsa, ɓacin rai ya bayyana akan fuskar ta ƙarara. Ta kalle shi da kyau ta ce, Najashi, buɗe min mota na fita kafin na tsinka maka mari a nan wurin. An faɗa maka ni ‘yar iska ce saboda ina yawo kulob kulob ba shi yake nuna jikina naka ne ka yi amfani da shi ba. Rintsa idanunta ta yi cikin tsananin ɓacin rai ta ci gaba da faɗin, Najashi, na ce ka buɗe min ƙofa kafin in buɗe idona. Da dariyar yaƙe ya yi, ya yi tunanin zai samu abin da yake so a wajenta, ya yi tunanin ita ɗin ‘yar hannu ce, ko da yaushe yana so ya gwada sa'arsa akan Diana ko zai dace, amma abin ya faskara. Cikin borin kunya ya ce, dama fa gwada ki zan yi, kuma kin ci interview. Cikin fushi ta ce, uwar interview. Na ce ka buɗe min ƙofa. Ta ƙarasa magana cikin tsawa, babu musu ya buɗe mata ƙofa, ta wullo masa ledar kazar ta fice daga cikin motar. A daidai lokacin Adam ya dawo daga wajen meeting ɗin da suka yi a makaranta, ƙare mata kallo yayi, tana sanye da riga da wando. Duk shape ɗinta ya fito, babu wani namiji mai cikakken lafiya da zai ganta ya ƙyale ta. Ya kalli agogo motar ya ga 11 saura. Yana kallon ta shige cikin gidan, sannan Najashi ya ja motar ya bar ƙofar gidan. Shi ma Adam ɗin ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa. Cikin ransa yana faɗin Allah ya shirya. Yarinya kam ta gama lalacewa, sai dai addu'a. Dan nasiha ba za ta karɓu ba a daidai wannan lokacin. Tana zuwa fat ɗinsu ta ga babu kowa a falon, dan ta shige cikin ɗakin su ita da Dida. Tana shiga ta gansu a zaune dukkansu, Ilham, Nilha da Dida. Zama ta yi akan gadon tana sakin tsaki, dukkansu suka kalle ta. Nilha ta ce, me ya same ki, me ya faru ne Diana? Cikin ɓacin rai ta ce, wallahi daga club nake, wani gaye ya ajiye ni a bakin gate, dan iska, jiya yake nima irinsa ce. Shine yasa hannu yana taɓa min ƙirji. Gaba ɗayan suka haɗa baki suna faɗan ƙirji. Kallon su ta yi, to me abin haɗa baki a nan? Ko daga an baku labari za ku nemi ku tara wa mutane jama'a. Nila ta ce, tab, ai abin da nauyi. Ke ma Diana ki daina wannan yawon, wannan shigar da yake duk bai kamata ba. Ilham ma ta ce, to ato, shi kuwa gaye ina ruwansa, ya ga abubuwa a sarari, ai dole ya gwada ko za a dace. Dida ta ce, gara dai ku faɗa mata ko za ta ji, sannan ta maida kallonta ga yar ta ce, gara ma wallahi gaba kya sake fita. Diana dai ta yi shiru tana jin su. Amma tabbas yau kam Najashi ya nuna mata cewa ita 'yar ƙaramar 'yar kulab ce. Asalam ya samu tarba sosai daga wajen abokin Daɗi cikin kwana biyun da ya yi a ƙasar ya fahimci halin Aisha. Tana da nutsuwa sosai. Ba komai ne yake ƙara birge shi da yarinyar ba sai kallonta. Duk lokacin da ta ɗaga ido ta kalle sai ya ji wani irin abu ya soki zuciyarsa. Hakan nan ya tsinci kansa da jin daɗin kasancewarsu tare da yarinyar. Kwata-kwata ya manta da maganar Daɗi da ya ce kada su ɗauki lokaci mai tsawo ba su dawo ba. Yau kuwa tun safe Daɗi ya kira shi ya ce su kawo hanya su taho gida. Don haka washe gari suka yi shiri suka taho shi da ita. A cikin jirgin ma tana gefensa. Sau uku tana kama shi yana kallon ta, tace, yaya Aslam, lafiya kuwa? Akwai abin da yake damuna ƙanwata. Ƙoƙarin saka belt take saboda sanarwar da ake wa jirgin zai tashi. Me yake faruwa, me yake damunka? Yace ke ce damuwa ta Aisha. Na rasa yadda zan yi da soyayyarki. Cire belt ɗin hannun ta yi ta rufe fuskar ta cike da kunya. Dab da ita ya matso ya ɗauki belt ɗin zai saka mata, tana jin sa a kusa da ita kamar zai maida ta jikinsa. Har ya saka mata belt ɗin bata buɗe fuskar ta ba. Ki buɗe fuskar ki mana. Cikin kunya ta buɗe fuskar ta, hannunsa ya ɗaura kan nata ya riƙe ya ce, Aisha, ki min alƙawari duk rantsi ba za ki rabu da ni ba. Wani iri take ji yadda ya kama mata hannunta. Dan da takaita mata magana ta ce, insha Allahu yayi Aslam, na yi maka alƙawari. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya saki hannunta yana mai jin farin ciki na ƙara ratsa shi. Tsaye suke a airport, Fawaz, Adam da Abba suna jiran jirgin su Aslam ya sauka. Fawaz ya ce, guys, kun san menene?
Ni a rayuwata kwata-kwata mata ba sa gabana wallahi. Amma tunda na yi karo da ita take nema ta addabe ni. Ya ƙarasa magana yana ɗora hannuwansa a saitin zuciyarsa. Da mamaki Abba da Adam suka kalle shi. Adam ya ce, "Wace ce?" Ya ce, "Nilha." Da sauri Abba ya kalle shi, haka nan ya ji haushin maganar Fawas ɗin, ya yi shiru bai ce komai ba. Adam ya ce, "Babu laifi, tana da hankali yarinyar, akwai face. Duk family ɗin nan idan kana neman kyau ka zo wajenta ka gama, Alhaji." Fawas ya ce, "No, ni ba wai kyanta ne ya ja ni ba, ina tunanin idan na aure ta ba za ta damu da halayyarta ba, za ta bar ni in sha abin da raina yake so." Wannan karan Abba kasa haƙuri ya dubi Fawas ɗin ya ce masa, "Nilha?" Hankali kwance Fawas ya ce, "Yes." Adam ya ce, "Ni kam gaskiya idan zaɓi za a bani, ko zan zaɓi, to Dida zan zaɓa. Na jima ina son yarinyar but na rasa yadda zan fuskance ta in faɗa mata. Ba zan iya zuwa wajenta da girma na ba, ina ƙaramar murya akan ta so ni ba, amma gaskiya sosai nake son ta. Dama in ka ɗauke ni har da Dida, Aisha, to sauran biyun sai a hankali. Ilham rashin kunya, Diana kuwa, kar ma ka sata cikin lissafi, dan ran nan ma wani gaye na gani ya sauke ta a mota. Dan Allah kun dame ni da magana wa'annan yaran. Ku yanzu ko kunya ba kwa ji ku zauna kuna cewa ƙananan yara kuna son su? A haifi yaran a gaban ku amma ku dinga wannan maganar," a cewar Abba. Fawaz ya dafa kafaɗarsa, "Za mu ga yadda za ka aura, Abba." Suna wannan maganar su Aslam suka fito, shine yake riƙe da jakar Aisha. Tana ganin Fawas ta ƙarasa ta rungume shi tace, "Yaya Fawas." Cikin farin ciki ya ce, "Sannu da zuwa ƙanwata." Su Adam ta gaisa, gaba ɗaya sun sauya mata. In akan hanya ta gansu ba lallai ta gane su ba. Shi ma Fawas ɗin dan kullum suna gaisawa da su ne ta chat. Hannunta ya ja ya buɗe mata mota ta shiga, Adam ma ya shiga, shi kuma Aslam za su tafi shi da Abba. Ta gilas ɗin motar ya leƙo kansa ya ce, "My dear, shikenan sai mun yi waya ko?" Kunya ta kama Aisha. Shi yayi Aslam ko kunyar ƙannensa Adam da yake wajen bai yi ba, zai mata wannan maganar. A hankali ta ɗago kanta, Fawas ya kalli Adam suka haɗa ido, babu musu, babu musu ta ja bakin da suka yi shiru suka ja mata suka tafi. Shi ma Aslam ya shige da Abba suka tafi. Bayan dawowar Aisha da kwana 2 Aslam ya zo fat ɗin su Abba, suna zaune a gefen gado da takardu a gaban suna tsara yadda za su gina wani sabon kamfanin da suke son buɗewa. Suna gama tattaunawa Aslam ya ajiye fayil ɗin gefensa ya kalli Abba. "Abokina, gaskiya ina son yarinyar nan. Aisha ta gama tafiya da nutsuwata. Zan jira a gama wannan mitin ɗin da Daddy ya ce za a yi. Bayan an gama zan sanar da su kawai a yi mana aure. In ya so sai ta dawo nan ta ci gaba da karatunta tunda yanzu ta fara." Kallonsa Abba ya yi, "Aslam, kuna bani mamaki yadda kuka dage akan wa'annan ƙananan yaran." "Abba, kar ka raina min hankali. Haka kake so mu yi ta zama ne ko kana tunanin muna Germany ba na sane da irin juyin da kake cikin dare ka kasa bacci?" "Malam, ni bana wani juyi cikin dare," cewar Abba. "Ƙarya kake, Abba. To lemon tsamin da kake gani cikin zabbifa, ni ba zan kashe kaina ba, aure nake so kawai. To har ka min kuka," in ji Abba. A daidai lokacin ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama, tana riƙe da plate mai ɗauke da meat pie. Kallon su ta yi, "Ya Abba, ga meat pie na yi ma." A gajarce ya ce mata, "Okay." Ta kalli Aslam ta ce, "Barka da wannan lokaci ya Aslam." Cikin sakin fuska ya ce, "Yauwa Nila, mun gode sosai." Murmushi ta yi ta juya ta fice daga ɗakin. Aslam na ganin fitarta ya kalli Abba, "Abokina, yarinyar nan fa na gama lura tana son ka. Irin yadda take kula da kai sosai kowa ya gane haka." Kallon sa Aslam yayi, "Wace irin magana kake haka Aslam? Yaushe ne har ta girma da har za ta san wani soyayya? Yanzu fa shekarunta 17 ne fa, to menene a ciki?" Hannu ya ɗaga masa, "No, dakata Aslam, ka kuwa sanin na fi son na auri mace babba wadda ta waye, mai ilimi, ta mallaki duk abin da nake so a jikin mace, sannan mai hankali, amma ni renonta kawai zan yi. Aslam, na san kaina, ina da tsananin sha'awa kuma ni kaɗai na san yadda nake ji. Wannan yarinyar zan iya kakkarya ta tun a daren farko. Idan ma ta nuna kenan, bare ma yanzu bata nuna ba. Dan Allah ka dakata Abba, wannan yarinyar ƙanwarka ce, menene a ciki idan ka aure ta? Me ka ɗauki mace ne Abba, kana maganar nuna, ai kai ne zaka maida ta haka. Dan Allah ka daina min wannan maganar Aslam, na faɗa ma ba zan iya ba. Na fi son mace mai tarin ilimi wadda ta haɗa komai, amma Nilha matsayin ƙanwata nake ganin ta. Aslam ya ce, "Na san dalilin da yasa kake wannan maganar, kuma ka san hakan ba ƙaramin kuskure ba ne idan ka aikata shi. Ba kuma ranka ne kaɗai zai ɓaci ba, har da namu baki ɗaya. Ina so ka tuna halin da Diddi ta shiga ita da Bawa Basira akan haka." Ina faɗar haka ya wulla da fayil ɗin da suka yi magana a kansa ya fice daga ɗakin cikin fushi. Wayyo Allah na Umma, ciki na ciwo zan mutu. Umma, dan Allah ki yafe min, ki cewa abban mu shi ma ya yafe min. Hajiya Abida ta share hawayen idonta. "Aisha, ki daina maganar mutuwa, ba za ki mutu ba, ƴata ba za ki tafi ki bar ni ba." Ilham idanunta sun yi jajir ta ce, "Anta Aisha, ki yi shiru dan Allah, ba za ki mutu ba, za ki tashi mu rayu tare." Hannu Ilham ta riƙe ta ce, "Ilham, ki ce wa yaya Aslam ina son sa, ba zan tashi ba Ilham. Ni na san yadda nake ji, na ne ina wannan ciwon cikin, amma na yau na daban ne Ilham." Alhaji Basiru ne ya sa hannu da kansa ya ɗauke su suka fito da ita cikin mota suka shiga da ita cikin asibiti da suka ƙaraso.
Likitoci ne suka karɓi Aisha, nan take suka shiga ba ta taimakon gaggawa. Alhaji Basiru ya zauna yana wajen ya yi tagumi. Daga baya 'yan gidan gaba ɗayansu suka ƙaraso asibitin. Asalin ya fi kowa shiga tashin hankali. Dadi ya kalli Basiru ya ce, "Wai dama ba ta da lafiya ne?" Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.